Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, kuma barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin namu wanda yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da wa'azantarwa. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na uku. Fitowar Dr. Iman ya sa duk suka miƙe, kallonsu ta yi sosai ta ga babu alamun ƙauyanci a tattare da su. Dan ɓata fuska ta yi kaɗan ta ce, "Ku zo ofis, ina son magana da ku biyu," ta faɗa tana nuna Faruk da Dada. Rufa mata baya suka yi suna shiga, ta tura ƙofar tana jingina a jikin kujerarta. "Menene alaƙar ku da patient ɗin nan?" Kallon Faruk Dada ta yi, za ta yi magana ya yi saurin katse ta. "We are family, doctor." "Good," ta ce tana zama. "Kenan my guess was right, kun yi wa yarinya ƙarama at her age aure, sannan saboda rashin imani ka kasa haƙuri da ƙanƙantarta, ka yi forcing kanka a kanta ko?" "A'a likita," Dada ta yi saurin katse ta. Kafin ta ƙarasa, ya yi maza ya sauke kansa ƙasa, a hankali ya furta, "Haka ne dakta, I'm sorry, kuskure ne." Biron hannunta ta saka a bakinta tana kallonsa. Shi a karan kansa ba wani babba ba ne, ba ta jin zai ɗora shekaru 20, idan ya ɗara to ba zai fi da 2 zuwa da 4 ba. Yanayin jikinsa na girma da cika ya sa za ka kasa tantance shekarunsa, sai dai duk da hakan ba za a haɗa shi da yarinya 'yar shekara 10 da ɗoriya ba. Cire glasses ɗin idonta ta yi, ta fara magana a hankali cike da nasiha, don a yadda ta yi niyyar shigar da shi ƙara duba da yadda ta ga halin da ya saka yarinyar a ciki, sai dai yadda ya amsa laifinsa kai tsaye ya sa ta sauko ta shiga nasiha da dukkan ƙoƙarinta. Hannayen Dada a maƙale da ita ta zuba su akan Faruk ɗin. Mamaki ne ƙarara kwance a fuskarta, bata gane nufinsa ba, bata gane inda ya dosa ba. Ta san shi da tsananin tausayi, amma bata taɓa tunanin zai iya aikata ɗaukar laifi a ajiye a kansa ba. Tuni zuciyarta ta sake tsinkewa, idan har hakan ne kuwa ya tabbata Faruk ɗin ne ya ɓata musu yarinya, in kuwa hakan ne ta kasance bata san ya za ta yi ba. Bayan sun fito daga ɗakin dakta, ya ƙi yarda su haɗa ido sam da Dada. Ya sani sarai tana buƙatar gamsasshen bayani, amma baya so ya sanar mata da komai sai ya samu nutsuwar zuciya. Ɗakin da aka kwantar da ita suka tura suka shiga. Amal na zaune kan kujera tana bacci. Drip ne a ɗaure a hannunta. Bacci take, sai dai yanayin fitar numfashinta ya nuna tsantsar wahalar da take ciki. Ƙarasawa ya yi gaban gadon yana sake kallonta. "Umar," Dada ta kira sunansa, yanayin muryarta kaɗai ya sa ka gane abin da za ta ce. Kasa juyowa ya har sai da ta maimaita kiran sunansa. "Na'am sweetheart." "Ba wasa nake maka ba, ka san kuma ni ɗin ba sa'ar tsohonka ba ce, balle ka ce za ka mai da ni mara hankali ko wata can daban. Wace ce yarinyar nan? Menene alaƙarka da ita?" Juyowa yana fuskantar ta, ganin ta ɓata rai sosai babu alamun wasa ya sa shi takowa har gabanta. Sai da ya daidaita tsayuwarsa a gabanta sannan ya fara magana cikin son gamsar da ita. "Ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai. Hakan da na yi ba wai na yi ne don na ɓata miki ba. Wallahi azim ba ni da wata alaƙa da ita. Hasali ma ban san wace ce ita ba, ban san komai game da ita ba." "A ina ka samo ta to idan baka san ta ba?" "A daidai lokacin da Allah ya saukar mana da ɗaya daga cikin ni'imominsa, a daidai lokacin wani mara imani ya aikata mata wannan aika-aikar, babu ɗigon tausayi ko imani a tattare da shi. Ban san shi ba, ban san waye ba, ihunta kaɗai na ji na taimaka mata." Kallonsa take har ya kai ƙarshe, ganin bata ce komai ba ya sa shi kama hannunta. "Ki yarda da ni, ba zan taɓa aikatawa ba wata mace makamancin wannan ba. Na ji, Amma menene dalilinka na amsa wa likitan nan a matsayin kai ne mijinta? Ba ka tsoron maganar ta fita bayan ka san waye mahaifinka kuma? Hakan shi ne daidai. Kar ki manta wannan abun babban tabo ne a tattare da duk wata 'ya mace. Da zai iya zama wani babban gibi a rayuwarta. Ban yi hakan da wata manufa ba face don kare mutuncinta. Tura ƙofar aka yi, hakan ya sa ya yi shiru yana duban su. Dr. Iman ce sai wata nas a bayanta. Ɗan duba-dubansa suka yi suka juya, har ta kai ƙofa ta juya. Af, na manta, akwai alluran da za a yi mata da safe gobe, so ka zama around please. Insha Allahu, good. Kai za ka kwana kenan, Dada ta faɗa tana ƙura masa ido, har zai ce eh sai kuma ya yi wani tunanin daban. A'a, ke ce za ki taimaka. Amal fa, kalli a yadda ta yi bacci. Eh, zan je na tambaye su, idan akwai spare gado sai su ba mu mu biya sai ku kwanta a kai. Dama dare ya yi yanzu, komawa hanyar nan akwai risk, in ya so ni sai mu kwana a mota. Ɗan jim ta yi kaɗan kamar za ta yi magana, sai kuma ta girgiza kanta kawai ba tare da ta ce komai ba. Ta koma gefen gadon ta zauna tana ƙura mata ido kamar mai karanto wani abu a tattare da ita. Da safe na buɗe idona ina ƙarewa ɗakin kallo. Daidai lokacin aka turo ƙofar aka shigo haɗe da sallama. Zuba masa ido ne ina kallonsa har ya iso gaban gadon. Shi ɗin ma kallon nawa yake, fuskarsa ɗauke da murmushi. Juyawa yayi yana kallon Amal da ke bacci hankalinta a kwance. Ƙarar ruwan da ya ji a toilet ya sa ya gane Dada na ciki. Sake matsowa ya yi gaban gadon ya furta a hankali, "Ya jikin?" "Da sauƙi," na amsa da sauri ina kallonsa. "Sannu kin ji?" "To," na ce, ina sake bin fuskarsa da kallo kamar mai son tuno abu. Murmushi ya sake yi yana kallon drip ɗin da ke shiga cikin jikina a hankali. Ɗin da ke ajiye saman durowa saka magunguna ya ɗauka yana dubawa har Dada ta fito. Yanayin hon ɗin kaɗai ya tashi kowa na gidan. A firgice su Ja'afar suka fito falo, kowa ya tsaya. Ba sai an faɗa musu ba sun san ko waye. Tsoronsu ɗaya abin da ya kawo shi a irin wannan lokacin. Iya saninsu ma baya ƙasar baki ɗaya. Motoci uku ne suka shigo a jere. Kai kawai Baba mai gadi ya shigo yi har suka yi daidai a harabar gidan. Cikin shigarsa ta babbar sojan ƙasa ya fito daga motar, fuskarsa ɗauke da yanayi marar misaltuwa. Barka da zuwa kawai kake ji kowa na kawo gaisuwa. Jiki a sanyaye su Ja'afar suka ɗunguma zuwa harabar gidan, kowa tsoro fal zuciyarsa. A daidai lokacin aka fara bugu da mugun ƙarfi. Kamar za a ɓalle gate ɗin gidan. Hayaniyar mutane ke tashi da alama ba mutane kaɗan ba. Da sauri ya kalli Baba mai gadi yana neman ƙarin bayani. Babu wanda ya yi ƙwaƙƙwaran motsi a cikinsu, kowa da abin da yake ayyanawa a ransa. Jin bugun na sake ƙarfi ne ya sa shi juyawa da kansa ba tare da ya yi magana ba, ya nufi hanyar gate ɗin. Buɗewa ya yi yana kallon mutane da ke tsaye, wasu ɗauke da makami. Ganin haka ya sa sojojin nan suka zo wajen da sauri. Hannu ya sa ya dakatar da su yana bin mutanen ɗaya bayan ɗaya cikin tsananin tashin hankali. Sai dai duk da hakan ba za ka tantance yanayin da yake ciki ba, fuskarsa tana nan kamar ko da yaushe. "A fito mana da 'yarmu," muryar ɗaya daga ciki ta baƙunci jinsa. Ɗaya bayan ɗaya ya hau ƙoƙarin fassara kalmomin a cikin 'yan sakanni. Take wajen ya kaure da ihun kalmar da yake da buƙatar amsar ta cikin gaggawa. Sake daidaita kansa ya yi, ya kuma saka dukkan jikinsa ya fito waje sosai yana sake duban su. Mutane ne yawancin matasa, sai wasu dattijai guda uku da ke gefe. Kai tsaye ya nufi wajensu yana mai sake daidaita kansa. Yana isa ya miƙa musu hannu ɗaya bayan ɗaya, kwarjininsa ya cika wajen baki ɗaya.
Lawan da ke niyyar rashin kirki ya ji ba zai iya ba, girma da cikar haibarsa kaɗai ta isa ka girmama shi. Balle kuma da shigarsa ta nuna ainihin shi ɗin waye ne. A natse ya kai duban shi wajen sauran yaran, kana ya mai da kansa gare su. Me yake faruwa? Ya tambaya yana nuna su Garbati. ‘Yarmu wadda take cikin gidan nan muka zo tafiya da ita. ‘Yarku? Ku yi haƙuri, ban gane kan maganar ba. Zuwa na kenan? Alhaji, jiya ɗaya daga cikin yaran gidan nan ya ɗauke mana ‘yarmu, bayan mun gaji da neman ta, muke samun labari ta wajen ɗaya daga cikin matasan garin da abin ya faru a kan idonsa. To jiya mun zo a daren ba mu samu ganin kowa na gidan ba sai mai gadi, shi yasa muka shiryo muka zo yanzu, don har mun sanarwa mai gari ma. Hannu ya sa yana shafa kansa, bai tsinci komai a bayanin ba, sai dai ya fuskanci suna zargin ɓatan ‘yarsu ne a gidansa. A gidan nasa ma kuma cikin yaransa. Ɗan jim ya yi kaɗan yana nazari kafin ya ce, "Ku bani mintuna 2 don Allah ina zuwa." Juyawa ya yi ya nufi cikin gidan. Ya zo shiga Garbati ya ɗaga murya yadda zai ji sosai ya ce, "Wallahi sai an fito da ita, ga fyaɗe ga sata, haba, ai abin ya yi yawa." Cak ya tsaya da tafiyar da yake, wani irin bugu zuciyarsa take yi, babu abu ɗaya da ya ƙi jini kamar kalmar fyaɗe. Maganganun da suka ci gaba ne suka shiga maimaita kansa a cikin kwanyar kansa. Da sauri ya faɗa gidan, suna nan tsaye duk a inda ya bar su. Ɗaya bayan ɗaya ya shiga bin su da kallo kamar mai lissafa su. Duk sun tsure iyakar tsurewa, sun gama sanin meye hakan yake nufi. Ina Faruk? Shiru, babu wanda ya yi magana. A fusace ya sake tambaya cikin ɗaga murya sosai. Da sauri har suna haɗa baki suka ce, Sun fita da Dada da Amal. Ina suka tafi da sassafe haka bayan kuma ku da alama ko dukkan ku dashin ku kenan? Asibiti suka tafi kai wata yarinya. Dafa kansa ya yi ganin zancen na fitowa. Da yaushe suka tafi? Jiya da daddare. Zama Dada ta yi tana jiran Amal ta idar da sallah. Faruk na zaune a kan kujerar ɗakin ya yi nisa a tunani. Shi kaɗai ya san me yake tunawa. Alluran da ya kamata a yi mata duk an yi mata. Tana idarwa ta tashi ta je gaban gadon tana kallon ta. Ya Faruk, ta samu sauƙi ko? Ta tambaya tana nuna masa ita. Ɗaga mata kai yayi yana murmushi. Amma menene sunanta? Girgiza mata kai yayi alamar shi ma bai sani ba. Murmushi ta yi tana sake kallon ta. Ina son ta da ƙawa mai kyau kamar ta cikin katun ɗin nan. Tashi zaki mu tafi, ba surutu zaki tsaya ba. Sai kuma ta mai da kallonta wajen Faruk. Kai ma tashi za ka yi mu je, idan ya so sai a nemi iyayenta a sanar musu su zo, don yanzu na san hankalinsu a tashe yake. Da wai sai na zauna da ita har su zo ɗin, kin ga bai kamata a bar ta ita kaɗai ba. Faruk! Ta buɗe idonta sosai. Ba ka da hankali ko? Ka san abin da hakan zai haifar? Lallai kai yaro ne. Dada, ki bar mu a nan ni da ya Faruk don Allah. Kin ga idan ta tashi bata ga kowa ba za ta yi kuka. To uwar iya, wallahi tashi za ki yi mu tafi. Ba zan iya da matsalar da za ta taso ba. Na riga na yi magana da wata nas, za su shigo suna duba ta har su zo iyayen nata. Kamar ya fashe da kuka haka ya ji. Shi bai ga dalilin da zai sa Dada ta ce sai sun tafi ba. Gashi idan ta kafe babu abin da zai sa ta haƙura. Tashi ya yi tsam yana kallon gadon kafin ya juya ya fice da sauri. Ƙwafa ta yi ta ja hannun Amal suka fito. A tsaye ta hango shi tare da Dr. Iman suna magana, ƙarasawa ta yi wajen. Dakta, barka da safiya. Yauwa mama, ya mai jiki? Alhamdulillahi, mun gode Allah. Allah ya ƙara mata sauƙi. Zan shiga sai na duba jikin nata. Ok dakta, ni ma zan ɗan je gida ne na dawo. Ok yayi, ka same ni a ofis idan na gama round zan yi magana da kai. Amma yanzu ka koma ɗakin, kar ta farka ta ga babu kowa. Ta faɗa tana yin gaba.
Kallon Dada ya yi yana maraice fuska, ganin yadda ta yi kicin-kicin da fuska. Sai ka zauna ai, dama abin da kake so kenan, amma wallahi babana ina ji maka tsoron abin da zai je ya dawo. Ba fata nake ma ba, amma baka san halin mutanenmu ba. Babu abin da zai faru sai alkhairi Dada, ya faɗa cikin gamsuwa. Shikenan, Allah ya sa. Amin, ya ce yana murmushi. Zan tsaya wajenka yaya. Kama bakinsa ya yi da sauri yana kallon Dadan. Tsaki ta yi ta juya tana mitar su. Sun raina ta. Ciki suka koma da sauri, har lokacin bata tashi ba, tana sauke numfashi a hankali. Zagaye da hannayensa yake kaiwa da komowa, wani irin tashin hankali mai matuƙar girma yake hasowa. Idan har abin da ya ji ya zame gaske, ya zai yi? Da wacce fuskar zai kalli mutanen ƙauyen? Tabbas idan hakan ta kasance zai ɗauki mummunan mataki akan Faruk. Baya fatan zarginsa ya zama gaskiya don zai iya yafe shi, ba ma a cikin 'ya'yansa ba, a cikin dukkan ahalinsa. Duk kuwa da ɗimbin soyayyar da yake masa duk cikin 'ya'yansa. Jin tsayuwar mota ya sa ya juyo da sauri yana kallon gate ɗin da tun zuwansa yake tsaye wajen, ya rasa me zai yi. Idanunsa a kan gate ɗin har aka gama buɗe shi. Ganin motar gidan ya sa ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Duk da baya hango cikin motar, amma ya san su ne suka dawo. A yau da a ce ba tare da mahaifiyarsa suka tafi ba, bai san abin da zai iya aikata masa ba. Sai dai dole ya saita kansa ya ji komai a bakinta. Hannunsa ya harɗe a ƙirji yana jiran daidaituwar motar da yake ganin kamar da gangan direba yake lankanjin ajiye ta a mazauninta. Dada ce ta fito tana mai kallon harabar gidan cikin taraddadin abin da yake faruwa. Farko mutanen da ke waje tsaye kamar masu jiran a fito musu da gawa su kai ta kushewa, sun yi ƙungiya-ƙungiya suna tattaunawa. Yanzu kuma tsayuwar Janar a harabar gidan ya ƙara tabbatar mata da abin da take tsoro take gudu ne ya faru. Jiki a saɓale irin na wanda ya yi fama a filin daga ya isa gare ta kafin ta ƙaraso. Dada, ya furta muryarsa a buɗe sosai mai nuna yanayin da yake ciki. Mu je ciki, ta faɗa tana kallon sojojin da suka yi dafifi a wajen. Suna tsaye cikin jiran cika umarnin ubangidan nasu. Bai Musa ba, sai jan ƙafarsa da ya yi da ta yi matuƙar sanyi ya bi bayanta. Ajiye mayafinta ta yi ta zauna tana daidaita nutsuwarta, don tabbas ta hango tsananin tashin hankali da firgici a idon yaron nata. Kasancewarsa babban soja, hakan bai sa shi zamar mata tamkar yaron goye a duk sanda yake tare da ita ba. Tabbas haka Faruk yake, a duk 'ya'yansa shi ne ya biyo shi, babu abu ɗaya da ya bari nasan, tun daga ɗabi'a da yanayin yadda yake ɗaukar al'amari. Abu ɗaya da ta sani shine Faruk yana da sanyin zuciya da saurin yarda da komai. Bambancinsa da mahaifinsa kenan, wanda ya kasance mutum mai tsauri sosai da rashin yarda da duk abin da ya gifta tsakaninku. Duk yadda kake da shi zai barka barwa ta har abada, kamar yadda suka rabu da mata mafi soyuwa a gare shi bisa babban kuskuren da ta aikata masa. Ruwan da aka ajiye a gabanta ta kalla tana kallon Ja'afar da ya kawo ruwan, ɗauka ta yi ta zuba ta miƙa masa. Sha ruwa Muhammadu, ko za ka ji sauƙin zuciyarka. Karɓa ya yi ba tare da ya yi magana ba, ya kafa kai ya shanye tas yana ajiye kofin. Me yake faruwa? Ta wurgo masa tambayar tana naƙaltar nazarinsa. Sai da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya yi mata magana cikin dakiya. To, ko me Muhammadu zai ce? Ba mu sani ba, abokan sauraro, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na kawo muku shirin da ke cewa na bar ku lafiya.